رمضان هلا، رمضان هلا، أهلا وسهلا، أهلا وسهلا. رمضان هلا، رمضان هلا، أهلا وسهلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu kallon mu a cikin wannan wata namu na Ramadan, a inda muke bayani akan hukunce-hukunce da suka shafi Ramadan, na mu gaisuwa ta addinin Musulunci ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, wannan ibada ta Ramadan tana da abubuwa waɗanda suke lalata ta, kamar yadda muka sani tana da abubuwan da kuma suke inganta ta. Abubuwa da suke lalata ibadar Ramadan suna da yawa. Daga cikinsu akwai rashin lafiya. Allah ta'ala ya ɗauke azumi ga wanda yake mai halin rashin lafiya da kuma wanda yake matafiyi. Ubangiji ta'ala ya haɗa su hukunci ɗaya a cikin aya ɗaya. Allah ta'ala yana cewa bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku wanda suka kasance masu imani, Allah ya farlanta muku yin azumi kamar da ya farlanta mu wanda suka gabace ku. Tabbas in kuka yi azumi zai gada muku da tsoron Allah. Allah ta'ala sai ci gaba da bayani akan hukuncin mai azumi, sai ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda ya kasance matafiyi ko ya kasance baya da lafiya, to ya aji azuminsa zuwa wani lokaci sai ya rama azuminsa. A wannan ayoyi guda biyu da Allah ta'ala ya gaya muna a nan, ya ba mu hukunce-hukunce da suke da alaƙa da azumi na mai tafiya da kuma hukuncin azumi na wanda yake baya da lafiya. Wanda a cikin zamu iya sake fitar da kuma hukuncin mace mai shayarwa a cikin wannan wata na Ramadan. Idan mutum yana halin tafiya, duk tafiyar da za ka yi makasaru ya halatta ita ma ka aje mata azumi saboda hukuncinsu ɗaya ne. Tafiya kake yi a nan Najeriya ko a wata ƙasa, to za ya halatta ka aje azumi kamar yadda zuwa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa min albir as-siyamu fi safar. Baya daga cikin nagarta yin azumi a halin tafiya. Da haka musulunci ya karantar da mu sauƙi da sauƙaƙawa cikin ibada. Wanda yake ganin zai sha wahala idan yana tafiya yana azumi, Allah ta'ala ya ba shi dama ya aje azuminsa sai ya huta. In ya samu dama a gaba sai ya rama azuminsa saboda wannan hali da ya samu kansa na tafiya. Tafiya kuma ta tara suna ne a wajen al'umma. Abinda urfin gari ya ɗauka cewa tambaya tafiya ce. Misali, a garinku idan mutum ya tafi wani waje ana cewa wane ya yi tafiya. Akwai wani wajen da kuma za gan shi yana da nisa, amma duk a cikin gari ɗaya yake. Kamar misali garin da yake da tsawon kilomita 40 ko yake da tsawon kilomita 50, za ka iya tafiyar kilomita da yawa a cikin garin, ko kai tafiyar awa 3, awa 4, awa 5, duk kana cikin wannan garin kana tafiya. To a urfin garin ko wannan ba tafiya ba ce, ka je wata unguwa ne, saboda gari gaba ɗaya ya ɗauki tun daga farkon awa ta farko har zuwa awa ta biyar duk a cikin gari ɗaya ne. Akwai manyan garuruwa da suke da irin wannan cunkoso ko suke da wannan faɗin ƙasa, kaga gine-gine, masana'antu, ma'aikatu duk sun cika garin, kuma duk wannan gari ɗaya ne. To wannan wanda zai tashi a farkon gari ya je ƙarshen gari ba zai ɗauki kansa a matsayin matafiyi ba, balle a ce ya aji azumi. Wanda zai tafiya, Allah ta'ala ce faman kana minkum maridin aw ala safarin, idan kana halin tafiya ne, to wannan in garin ku sun ɗauki wannan tafiyar da kai a matsayin tafiya ce ta balaguro, to ya halatta ka aje mata azumi saboda bin umarnin Allah subhanahu wata'ala akan yin azumi a aje azumi ga wanda yake matafi. Haka nan mara lafiya, rashin lafiya dalili ne zai sa mutum ya aje azumi, domin aje azumi a halin tafiya wannan daidai ne. To haka nan kuma a halin rashin lafiya shi ma daidai ne, saboda ba a yin ibada sai da nishaɗin yinta. To wanda bai da lafiya ya zama sai an mai ƙarin ruwa. Duk mutumin da aka ma ƙarin ruwa, to wannan azumi bai wajaba kansa ba, saboda duk wanda aka ma ƙarin ruwa daidai yake da mutumin da ya ɗauki lomar tuwo ya sa a bakinsa, domin ruwa abinci ne, aka narkar da shi ya koma ruwa zai iya shiga a cikin jikinka a matsayin abinci. Duk mutumin da baya iya cin abinci ko in ya ci zai amai, yana zuwa asibiti za a danna mai ruwa ne Don ya zama ya samu abinci narkakke wanda yake a cikin ruwa da zai iya ginuwa da shi da jikinsa. To duk mutumin da aka kai mai yin ƙarin ruwa, to wannan ko ya yi azumi baya da azumi, saboda ya riga da ya ci abinci, ko ya sani ko bai sani ba, abinda bature ke cewa directly or indirectly. Kazalika wanda yake aka mai allura, allura ba za ka iya ce mata kai tsaye tana kare azumi, saboda allura ba abinci ba ce. To wanda dai aka ma ƙarin ruwa shine za a ce azuminsa ya karye, ko ya yi niyyar karyewa azumin ko bai niyya ba, muddin likita ya sa maka ruwa, to sunan azumin ka karyarre bal, sai dai ka sake wani azumi kuma saboda sunan ka mara lafiya. Allah ya ba mu wannan dama mu huta, mu samu sauƙi, don mu samu ƙarfin gwiwa da za mu yi azumi a nan gaba. To amma abin da ke da alaƙa da matafiyi, ni ne na yi tafiya zuwa wani gari, da na tafi a hanya na aji azumi. To in na je wancan garin zan yi kwana 4 ko kwana 3, shin zan ci gaba da aji azumi ne sai na dawo, kamar yadda in na je garin zan ci gaba da yin kasaru? A'a, za ka ci gaba da yin azumin ka, saboda yanzu zaman garin da kake yi bai hana ka yi azumi ba. Amma a halin tafiya ne, yayin da kake kan hanya baka isa garin da zaka je ba, shine aka yadda ka aji azumi. Amma idan ka isa garin kuma zai ɗauke ka kwanaki, to za ka ci gaba da yin azumin ka ne har zuwa dawowarka, wannan azumi za ka yi. Da kada mutum ya ɗauka an ce kana halin tafiya, na yi tafiya daga nan zuwa gari kaza, zan yi kwana kaza, zan je Sokoto ko Borno ko kuma Zamfara ko Kano ko kuma Kaduna ko Yobe, in ce bari in aji azumi na sai na dawo zan ci gaba da azumi. A'a, ba haka shari'a ke nufi ba. Kazalika mace wadda take mai shayarwa, ita ma idan musulmin likita ya ba ta fatawa cewa za ki cutu idan kika ci gaba da shayarwa kuma kina azumi, to wannan ya halatta ki aji azumi, sai idan kin gama shayarwa sai ki rama azuminki. Malaman da suke cewa ba za ki azumi ba sai dai ki ciyarwa, ba na tare da su a cikin hujjojinsu. Kuma galibin malamanmu mun ga sun tafi akan cewa za a rama wannan azumi saboda rashin lafiya ce ana warkewa gare ta. To don haka dan kina shayarwa wannan ya nuna baki da lafiya, tunda za ki warke. Allah ta'ala kuma ce fa'iddatun min ayyamin ukharun, to ashe akwai lokacin da Allah ta'ala baki dama ki rama azumin ki. Inda haka ne, duk malamin da ya ba da waccan fatawa, to ya kamata ya ce shi ma matafiyi kar ya rama sallah, shi ma matafiyi kar ya rama azumi shi ma. To amma ba malamin da zai ce dan ka tafiya ba za ka yi azumi ba sai dai ka yi ciyarwa. Ban ga malamin da ya faɗi haka ba. To tunda ba su faɗa ba, kuma a aya ɗaya Allah ta'ala ya magana hukuncin matafi da mara lafiya, to hukuncin shine an ce fa'iddatun min ayyamin ukharun, arama a kwanakin gaba. Wannan shine abin da malaman mu suka rinjayar. Muna fata Allah karɓi ibadar mu, Allah kuma ya ba mu lada da ke cikinta. Matafiyan mu Allah ka sauke su lafiya, marasa lafiyar mu Allah ba su lafiya, masu ciki a cikin matan mu kuma Allah sauke su lafiya, su ko masu shayarwa Allah ka inganta abin da suke shayarwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان هلا.